Ranar Litinin da ta gabata ne aka tarbi sabon gwamnan jihar Tawa, inda aka samu halartar shi gwamna mai barin gado Umaru Tawaye da kuma sarakan gargajiya Ado Musa da sauran al'umma aka hallara a wajen tarban sabon gwamnan na jihar Tawa, inda kuma aka yi jawabobi da dama. A cikin wannan rahoto da muka haɗa muku a yanzu, muna ɗauke kuma da magana ko kuma ƙarin bayani daga bakin Dr. Malam Hassan Akadi da ya yi, wanda yake a Saudiya, ya kuma turo mana wannan bidiyo. Da kayan mu ɗora muku wannan bidiyo na Dr. Malam Hassan Akadi, muna roƙon idan wannan ne zuwan ka na farko a wannan channel tamu, ka danna mana alamar subscribing da ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Le nouveau gouverneur de la région de Tahoua, colonel-major Souleymane Moussa Amadou, a été accueilli à l'entrée de la ville de Tahoua, où les honneurs lui ont été rendus par un détachement de la garde nationale du Niger, puis salué par les personnalités civiles et militaires de la région. Le gouverneur entrant de la région de Tahoua et sa délégation s'étaient rendus à la tribune où l'attendaient les populations de l'Ader. La Fatiha, l'hymne de la patrie et animation culturelle ont marqué le début de la cérémonie. L'administrateur délégué de la ville de Tahoua et le chef des cantons de l'Ader ont à cette occasion souhaité la chaleureuse bienvenue au nouveau gouverneur de la région avant de lui apporter leur soutien pour l'accomplissement des missions dont il est investi. Le gouverneur sortant, colonel-major Oumarou Tawaye, a lui exhorté les populations de la région de Tahoua à poursuivre la bonne collaboration avec le nouveau gouverneur.
Je voudrais, à cet instant solennel, remercier Son Excellence, le général d'armée Abdourahamane Tiani, président de la République, chef de l'État, qui m'a donné confiance en me confiant la gestion de cette région de l'Ader. Je voudrais que vous souteniez favorablement le gouverneur qui est là présent. Il faudrait que vous l'aidez de la même manière que vous m'avez aidé à travailler, il faudrait que vous l'aidez à réussir sa mission. Je m'en vais satisfait. Et avant de clôturer mon intervention, je voudrais d'abord demander que tout le monde, en tout cas tous ceux dont j'ai offensé,
أصبحنا وأصبح الملك لله.
Le nouveau gouverneur de la région de Tahoua, colonel-major Souleymane Moussa Amadou, a pris la parole pour remercier les Adarawa pour cet accueil de grand jour.
Je tiens à vous remercier infiniment de l'accueil chaleureux qui est fait à mon honneur. Les mots me manquent pour exprimer ma joie. À cet effet, je remercie infiniment le gouverneur sortant qui est ici présent. Je tiens ici à m'engager devant tout le monde de ma disponibilité sans faille, que je serai disponible à tout moment, il n'y aura pas de barrière entre nous.
Signalons qu'au passage, le comité Agaznal Her a décerné un témoignage officiel de satisfaction au gouverneur sortant de la région de Tahoua, colonel-major Oumarou Tawaye, pour son engagement pour la paix et la cohésion sociale.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yau thulatha, yau mardi ce. Mardi ta yi daidai da 20 daidai ga wata na 12 na musulunci, Zulhajji, hijira 1446. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 17 ga wata na 6, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kamar yadda kuka yi kallon wannan bidiyo, a wannan shine sabon gwamnan jiha na garin Tawa. Allah maɗaukakin sarki Ya tabbatar da shi za ya jagoranci al'ummar garin Tawa da kewaye tun daga wannan rana ta Litinin har zuwa illa masha Allahu lokacin da Allah ya ƙaddara masa. Saboda haka daga nan babban birnin ainihin wato Saudiyya, Makka, muke iza ainihin wato addu'anmu da kuma fata na alkhairi ga wannan bawan Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya taya sa riƙo, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya kama masa, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba sa ikon sauke nauyin da aka ɗora masa. ‘Yan uwa musulmi, mutanen garin Tawa da kewaye, sai ku ƙoƙari ku ba da haɗin kai ga wannan gwamnan jiha da Allah Maɗaukakin Sarki ya saya shi ne zai jagoranta ku, kuma ku yi masa addu'a kamar yadda ko da wani lokaci muke kira ga al'umma musulmi akan a dinga yi ma shugabanni addu'a, domin addu'a da ikon Allah ita ke taimakawa, wato abin da ba zai yi ba sai Allah ya sa ya yi. Kuma dukkan abin da ya shahi wasu bala'i da wasu matsaloli na rayuwa da su za su iya tinkarowa, to idan ana yin addu'a, Allah Maɗaukakin Sarki yake kaɗe wannan abubuwa sanadiyyar addu'a, domin addu'a ba za ta gushe ba, tana gwagwarmaya da ƙaddara ila yawmil qiyama. Babu abin da ke canza ƙaddara in ba addu'a ba, domin Allah Maɗaukakin Sarki a wurinsa na Lauhul Mahfuz yake. Lokacin da ake addu'a dare da rana, ko da an ƙaddara wani abu zai abku a lokaci kaza, to addu'ar da ake yi dare da rana, Allah yana canza wannan abu, in ma wanda bai da kyau na ya koma mai kyau. Shine yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya yamhullahu ma yasha wa yasbitu wa indahu ummul kitab. Allah yana shahi abin da yake so, ya tabbatar da wanda yake so, saboda a wurinsa uwar littafi take, shine Lauhul Mahfuz. Kenan ba wai abin da aka rubuta ba tabbaci na zai ci gaba da abu, ana iya canzawa sakamakon mi? Sakamakon addu'a. Da haka ku ci gaba da yi musu addu'a, Allah ya kama masa riƙo, Allah ya taimake sa, Allah ya ƙarfafe sa, Allah ya ba sa ikon yin adalci ga al'ummar garin Tawa, Allah kuma ya ba sa ikon sauke nauyin da aka ɗora masa. Abun da yake daidai Allah ya tabbatar da shi a kai, abun da ba daidai ba Allah ya kauje shi daga gare sa. Bi rahmatihi ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Da wannan nukuta muke yin addu'a ga shugabanninmu na ƙasa gaba ɗaya, tun daga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'armée, Président de la République du Niger, da mataimakinsa Muhammad Ali Lamine Zeine. Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfafe su, Allah ya ƙarfafar da su, ya kare su daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa, da dukkan ministrorin da suke dafa musu a cikin wannan tahiya mai albarka, da dukkan mambobi 16 na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, da dukkan gubernar-gubernar na jihohin Nijar gaba ɗaya, da dukkan préfet-préfet na jihohin Nijar gaba ɗaya, da dukkan AD AD na jihohin Nijar gaba ɗaya, da dukkan sarakin gargajiya, uwayen al'umma. Allah ya musu jagora, Allah ya ƙarfafar da su, Allah ya ƙara cusa musu tausayin talakawa a cikin zuciyoyinsu, kuma Allah ya ba su ikon sauke nauyin da aka ɗora musu. Allah ya tsare mana ƙasarmu ta Nijar, Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ya buwayar da ƙasar Nijar. Maƙiyan ƙasar Nijar na bayyane da na ɓoye, Allah ya karya mana su. Maƙiyan Nijar na bayyane da na ɓoye, Allah ya karya mana su. Maƙiyan Nijar na cikin gida da na waje, Allah ya karya mana su. Maƙiyan Nijar jar fata da baƙar fata, Allah ya karya mana su. Duk wanda aka ɗauki wani matsayi a cikin wannan tahiya aka miƙa masa, ya kasance yana kama cinanuwan wannan tahiya, yana sabotage a cikin wannan tahiya, ya Allah, idan da iliminka mai shiryuwa na, Allah ka shirye shi sa. Idan kuma da iliminka Allah baya shiryuwa, to Allah ka raba sa da matsayinsa, Allah ka raba sa da kujerarsa, Allah ka kawo wanda zai zamo alkhairi ga al'ummar ƙasar Nijar da talakawan Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram.
'Yan ta'adda da suke kai kawo suna kutsowa a ƙasar Nijar, Allah ya tona masu asiri, Allah ya ƙasƙantar da su, Allah ya walaƙantar da su, Allah ya tozartar da su, Allah ya ɗaiɗaitar da su. Duk inda suka ɓullo, Allah ya haɗa su da jami'an tsaronmu su kakkashe su. Duk inda suka ɓuya, Allah ya bayyanar da su. Duk inda suka kitsa, Allah ya tona asirinsu. Duk inda suka mazaya, Allah Maɗaukakin Sarki ya karkato ainihin jami'an tsaronmu gare su. Allah ya ba da nasara akan jami'an tsaronmu. Waɗanda suka rigaye mu a hilin abin nan a gidan gaskiya, musamman ma jami'an tsaro, to Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya ji kansu. Waɗanda suke raye kuma Allah ya ƙarfafar da su, Allah ya ba su nasara akan maƙiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.